Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Saurara Ka Karu, wanda ainihin Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa don ainihin fayyace wa al'umma abubuwan da yake tare da su da kuma nuna musu hanya dangane da ainihin samun waraka, musamman ma waɗanda ake gaya musu labarurrukan ainihin taurarinsu da kuma irin matar da zaka aura ko kuma wani abu da zaka gabata a rayuwarka ta duniya. A akaramakallahu, assalamu alaikum warahmatullah. Akaramakallahu, kamar yadda aka saba ake ta faman ba mutane gudunmawa, a magana ne akan tambayoyi kamar yadda shirinmu ya gabata a wancan satin. To yau ma dai gashi wasu sun ƙara turo tambayoyi a cikin daga comment section da suka yi ta bayani. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Umar, ya turo ya ce shi mazaunin shi ɗan Ghana ne, yana da buƙata a yi masa bayani masu burjin nari wanna waje ya kamata da su yi ainihin gini ko kuma kafa kasuwancinsu. Wannan shi ne tambayar da ɗan Ghana Umar ya yi mana kenan.
Masha Allah. Alhamdulillahi, wannan tambayan da ya kayo a tambaya ce wadda ba a taɓa mana ba. Tunda muke aikin nan ba a taɓa yi mana ita ba. Kuma mu kanmu muna so tunaninmu ba ma ya kawo ba. Amma da yake alhamdulillah tambaya ce kuma dukka akwai a ilmance. To mu dai mun iya ƙoƙari muka binciko a wannan bayanai, kuma lallai yana nan a ilmance. Kamar yadda muke kawowa, saboda babu abun da yake na rayuwar ɗan adam wanda babu shi a cikin hisabi, cikin astrology. To alhamdulillah, duk mai burjin na, alhamdulillah, kamar yadda nake sake faɗa, ba a taɓa mana wannan tambayan ba. Alhamdulillah, mun yi ƙoƙari mun nemo sa, saboda da yawan mutane wasu kan so su ga wani unguwa ya kamata su je su zauna su yi gini ko su buɗe kasuwanci. Kaga wannan dama ce mai ƙarfi wanda yake kowa da dama, kowa idan ya san nasa, kaga sai kaga hanyar ɗaukaka tana ta zuwa.
Gaskiya ne.
To kaga kamar yadda muka faɗa, shekarar nan za a samu buɗi, kuma za a samu sauƙin rayuwa. To kaga wannan ma gudunmuwa ce da za ta sake badawa.
Gaskiya ne.
Yawwa, to insha Allah duk masu burjin nari, narin su uku ne. Akwai himlu, akwai usudu, akwai kuma ƙausu. To masu burjin nari, a kusurwansu ita ce da za su iya gina muhalli ko su gina kamfani ko su buɗe ofis, ko kuma wajen zamansa a ofis ko wajen zamansa hatta a gida, ya zama ga kujeran zamanka na koda yaushe da lissafanka da wuridanka yadda za ka zauna ka samu mustajaba nan da nan, ga yadda za ka yi wannan. In dai abin da ya danganci nari kake, to ka fiye yin komai ta gabas. Yankin gabas. Gidanka ya zamo wato gidanka ya zamo ɓangaren gabas, ƙofar shiga gidanka kuma ya zamo ɓangaren kudu. Idan kai nari ne, idan ma ofis ne haka za ka yi, idan ma ɗaki ne baka da aure haka za ka yi, idan ma wajen kasuwanci ne haka za ka yi. Yawwa, idan kuma ƙofar ma ba zai zama a kudun ba, babu halin ya hakan, to a nema fegi a ɓangaren gabas a gina. To in Allah ya so ya yarda, sai ka ga silan wannan ginin naka na gidanka ko wajen kasuwancinka sai ka ɗaukaka. Idan kuma ofis ne, to a sa maka kujeranka a gabas, sai ka ga ana ta maka promotion.
Na'am, Allah ƙara lafiya.
Eh, ka rasa dalili. Abin inda ka san wani abin nan kamar wani shirin fim.
Kamar sai a ce kamar shirin fim.
Eh.
Ilimi kenan.
Kwarai kuwa. Insha Allah za a dace. Insha Allah ko mutum idan zai je neman kuɗi ya tafi ƙasashen da suke gabas ko garurrukan da suke gabas da shi. To in Allah ya yarda mutum zai samu ɗaukaka. Sannan kuma idan wani abu ne ya ɓata masa, ko ana yana neman cikin wani ɗan uwansa, ko yana so ya riske wani abu a rayuwansa, to kawai ya nufa gabas.
Ko wani abu ne ya shige masa duhu, yana so ya tafiya ko unguwa za shi. A unguwa kaza nan ina ne ta gabas take, sai ka yanka kai ta gabas ka wuce unguwa.
Allahu akbar.
Sai ga ka je ka samu alheri ka dawo.
Alhamdulillah.
Sannan kuma zai iya yin sana'ar da ya danganci sana'ar zinare ko farin ƙarfe. Ƙwarai kuwa. Ka san akwai wanda za su tafi neman kuɗi haƙƙin zinare. To in kai nari ne, to ka tafi ƙasan da take, ka tafi Jiha ko ƙasan da take a gabashi.
gabas.
A je in Allah da aje a yi sana'an zinare ko kuma a je a yi sana'an ƙarafa. Za ka ga kuɗin da za ka dawo da shi gida.
Alhamdulillah.
Da kuma al'amurka.
Madalla.
Sannan kuma za su iya yin sana'ar sai da tufafi. Ƙwarai kuwa.
Kamar yadika kenan.
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah.
Za su iya sai da shi. Insha Allah gona ma idan za ka yi, kai gona a ɓangaren gabas. Idan manoma ne, manoma to kaga dama ta samu in za ka ansa hayan gona, ka duba gonar suwa take gabas.
To ka nemi Allah sarki, gabas da gari.
Ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Sannan kuma zai iya noman riɗi da noman tumatir ko acca ko alkama da dai sauransu. Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
In Allah da wannan kai tsaye ne kawai.
To Allah ya sa mu dace.
Insha Allah kuma sai ku dinga faɗa mana abin da kuke so mu zo muku da shi karatunsa a comment section. Allah ya yarda ko da ba mu da ilimin, ko da ba mu da karatun a ƙasa, za mu je wajen malaman mu nemo in Allah da a sanar da ku abin da Insha Allah.
Insha Allah. To Ubangiji Allah ya sa Umar daga Ghana yana bibiyar wannan ainihin shiri na wanda na yau da muka yi. Sannan za mu ainihin lallaɓa ma tambaya ta gaba. Shi wannan sunan shi Muhammadu Musubahu daga ainihin jihar Legas. Shi ma tambayarsa irin kusan haka yayi a comment ɗin da ya ga wancan yayi ta nari, shi ma sai to bari yayi ta hawa'i. A shin shi ma mai hawa'i a ina ne ya kamata ya yi gininsa, sannan kuma ina ne ya kamata ya kafa kasuwancinsa?
To, alhamdulillah. To, kafin in ba da amsar na hawa'i, idan mai narin nan kana tina neman tuwa. Na ɗan rage muku ƙarfi. Amma dai altin da Allah ya sa bidiyon guda ɗaya ne, to zan na tuna. Ku nari ɗin za ku samu kuɗi da aikin soja. Ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Aikin banki. Wato hada-hadan kuɗi. Irin aiki, ban dai san ya zan fasara hada-hadan kuɗin ba.
Kamar harkar canji kenan.
To shi ma za su iya yi.
Tunda hada-hada ce ta ko ta ina tana shiga
Sai a nemi ofis a gabas a buɗe ko kuma a samu mazauni a gabas a cikin ofis. Da kuma POS.
Da kuma POS gaskiya ne. Ƙwarai ko hada-hada kuɗi ce su ma.
Kuma sai a buɗe ta yankin gabas.
Allah ya taimaka, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. To, A gurguje dai masu hawa'i. Ƙofar mahallinsu ko ƙofar ofishinsu ko kuma gidan da za su zauna ko wani waje da za su yi neman kuɗi. To su kuma ƙofar mahallinsu ta kasance tana arewa.
Kana ƙofa, kana kallon arewa.
Ƙofar mahallinsu. Ko ƙofar ɗakinsu. Sannan shi kuma mahallin nasu ko ofishin nasu ya kasance kuma yana yamma.
Yana kallon yamma.
Yawwa.
Ko yana yamma.
Yawwa, yana yamma.
Masha Allah.
Insha Allah za a samu buɗe da ɗaukaka.
Alhamdulillah.
Insha Allah da kuma kariya. Duk yanda aka ce ka yi idan ka zauna a irin wannan wajen da aka faɗa. To hatta fa kariya na 'yan fashi, ɓarayi, Ɓangaren sata duk Allah zai kiyaye ma.
Akan samu.
Saboda ka zauna a mazaunin ka ne.
Gaskiya.
Ba wanda zai shigo.
Kamar yadda Hausawa suke cewa ɗora ƙwarya kan gurbinta.
Yawwa, to a gurbin ka ka zauna. Yau to za ka samu buɗe da ɗaukaka. Sannan kuma shi mai burjin hawa'i komai an fi so ya yi shi a yamma. Komai ya kasance a yamma.
A yamma.
A yamma. To Allah da zai ɗauke ka. Idan ma jiha zai je, je jihohin yammaci. Ga su nan dai na mance sunayensu. Idan ƙasashen waje zai je, je ƙasashen da suke Yawwa, yamma da shi.
Ya duba inda ƙasar suke da yamma da shi.
Yawwa, to ya nufa. Da kuma ɓangaren ma'adanai kuma zai iya sana'an tagulla. Da azurfa. Da kuma irin farin dutse.
Na'am. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Yawwa, da farin dutse. Irin su akwai wani farin dutse wanda yake da kama da lu'ulu'u.
Wanda suke ado da shi a jikin gidaje.
Yawwa, to duk zai iya sana'a da wannan. Insha Allah. Da kuma Irin su in dai za su yi wannan, ba za su sha wahalar samun kuɗi.
Alhamdulillah.
Abin kamar wasa. Na wani ba zan manta ba, a yanzu haka in dai yana bibiya na ya sani. Akwai wanda ni na ba shawara ya je aikin zinari a Nijar. Ya je a lebura ne a yaran wani, yanzu da yake gani sayan irin sayan haƙan ƙasa ɗin da ake mota mota yanzu ake fita da shi, ake zuwa a tace.
Subhanallah, an dai ya daina magana yarinta.
Duk suna nan, akwai wanda da dama alhamdulillah fara ayyukan nan namu suna nan yanzu suna ta mana bishara, sun je ƙasashe ne nan yanzu suna samun kuɗi.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Mu kanmu da muke ba da shawara, duk da dai shi ikon Allah ba ya wuce mamaki. Mu kanmu muna mamaki.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ko gari.
Gaskiya ne.
Sannan kuma zai iya yin a ɓangaren kasuwanci ƙananu. A ƙananan kasuwanci to zai iya yin irin sana'ar turin baro. A kaman
Bari ya wuce.
A ya iya yin sana'ar turin baro a ƙananan sana'o'i. Da yawa wasu sai kaga suna raina sana'a.
Gaskiya kam.
Akwai wanda daga turin baron ne yake yin kuɗi.
Lalle ka.
Akwai wanda an san su sun yi kuɗi da turin baro. Irin su yankan farce.
Irin su yankan farce.
Akwai wanda ni na sani yanzu zai iya kyautar miliyan, akalla a ce miliyan 50. Ba tare da ya girgiza ba, kamar kai kyautar ₦5.
Allahu akbar.
Kuma tasilan yankan farce ne.
Ya zama haka. Ka ji ba? Allahu akbar.
Irin su yawon tallace-tallace. Akwai wancan na sani daga tallan goro ta auri wani attajiri.
Allah sarki. Kenan. Kaga harka ta zama daidai.
Yawwa, irin su garuwa. Sana'a dai na yawo, a ɗauka a rataya a kai can a yawo.
kai can,
Yau masu ƙananan jari kenan. Ba a buƙatan su masu burjin hawa'i su dinga zama. In ba haka ba za su samu komai ba.
Gaskiya ne.
Turabai da ma'i su ne su zama. Sannan kuma ɓangaren manyan sana'o'i. Ya iya yin sana'ar irin su kasuwanci ƙasa da ƙasa. Kamar ya je ya saro kaya a wata ƙasa ya kawo Najeriya. Ko ya ɗauki na Najeriya ya kai Yawwa, ko kuma gari da gari, fatauci gari zuwa gari.
Ya kai wata ƙasa.
Ko sana'ar maganin gargajiya. Ko na bature. Sana'a dai na yawo.
A yi shi.
Yawwa, to in Allah yadda za a samu buɗi.
Walillahi.
Sannan za su iya yin sana'a, ai za su iya yin sana'a siyasa. Suna ci da siyasa. Saboda su hawa ai in kana so yanzu na tsara ƙarya ta zauna.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Duk da dai ba a ce duka ba, amma yawanci alkan ma 'yan siyasa zaton suna ɗan ƙarya.
Gaskiya haka fa.
To wani ƙila ƙaryan zai ba a san ransa ba ne, zai faɗa ne bai cika ba. Saboda ya faɗa zai yi. To sai jama'a su zo suka yawa.
Amma ba Gaskiya fa.
Ya kasa cika alƙawari.
Dole ya haƙuri.
Sai kuma a dinga kiransa ya ƙarya.
Gaskiya ne.
Nan da kaga ai ba za a ce makaryata ba ne.
Gaskiya kam.
A'a, abubuwa ne ke musu yawa. To wannan kuma in ƙaryan ma za a yi, to hawa ai fa lallai kam in su tsara ta sai ta zauna.
Eh, za su zauna. Sai an yarda da ita.
Eh, sai an yarda da ita.
Allah ya sa mu dace. Na'am.
Yawwa, irin su communication, all communication da all transportation. Irin su sana'ar kamfanin MTN ɗin nan, Zain, Glo, dukkan da za su yi. Insha Allah.
Inda abu ne tafiye-tafiye.
Da harkan fina-finai. Suna nan dai da yawa, mun yi bidiyo akan sana'o'i. Da yawa mun yi su akan su burjik.
Mun yi bidiyo akan sana'o'i.
Akan sana'o'in kowane burji.
To alhamdulillah.
Kaga wannan babu lokacin da za mu kawo su.
Gaskiya dai ka. To babu ne. To Allah ya sa shi ma a ainihin wannan wanda ya tambaya, Musubahu daga Lagos da ya tambaya akan hawa'i. To idan burjinka na hawa'i ne, to yau dai ka ji yadda malam ya maka zazzaga a kai da kuma dukkanin waɗanda suke masu hawa'i din ne. To Allah subhanahu ta'ala ya haɗa mu a cikin lamarin gaba ɗaya. To malam, bari mu je ga tambaya ta gaba. Akwai Mustapha, shi kuma daga Cote d'Ivoire ne. Ya ce ya tutturo a ainihin comment section, ya yi, amma Allah bai sa an taɓa tambaya masa, an amsa masa tambaya ba. Cikin ikon Allah yau dai gashi Allah ya sa mun yi dakatar da tambayarsa. Shi ma tambayarsa dai sai ya shirya abin daidai, sai zan tushe tambayarsa shi kuma akan to masha Allah, sai yake cewa shi ko mai turabi, wanne irin bayani za a yi a dangane da a ainihin shi ma mazaunarsa da kuma inda zai kafa kasuwancinsa?
Na'am. Alhamdulillah. To shi kuma mai turabi Su turabai, su hawa ai mun manta ba mu faɗa kalansu ba, su ne jauza'a, irin su dalu da kuma mezanu. Hawa ai kenan, mun manta. Su kuma turabai su ne irin su sauru, jadayu, sumbula. To su kuma ana so gidansu ya kasance kudu. Idan za su gina gida ko wani ofishi ko wani wajen kasuwanci ko wajen zamansu, su dinga yawan addu'a, ko ɗakinsu su gina shi a cikin gida, in za a gina sai ce to ɗakinsa a masa ɓangaren gashi nan a mai kudu ɗakinsa zai kasance.
Na'am, ya kalli arewa kenan.
Yawwa, sai ka ga yana cikin gida, kafin ya fita kasuwa ana ta ciniki.
Allahu akbar.
Ko sabga na ta zuwa, ko yana gidan za a yi ta zuwa da sabgan kasuwa. Alhaji, muna so ku ai kaza kaza. Sai kaga kawai jalabinsa na gidansa.
Allah sarki. Saboda ya buɗe ƙofa.
Yawwa, ya buɗe ƙofa. To sannan kuma ƙofarsa ya kasance yana kallon yamma.
Ta gidan.
Eh, to Allah zai kiyaye shi da duk abin da yake tsoro, kuma zai samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma su je yankunan da ake da wato ake suke da ruwa. Idan zai je neman kuɗi, ya je yankunan da yake da ruwa. Yawwa, irin su Port Harcourt da Lagos da dai sauransu.
In dai mutum turabi ne.
Yawwa, in dai mutum turabi ne, to ya nufa duk side ɗin da ya tabbatar kudu ne. Akwai ruwa. Ko ya je ƙasashen da suke kudanci. Don Allah yadda zai sha mamaki.
Masha Allah.
To ɓangaren a haƙar ma'adanai kuma, tunda yawancinsu suna samu da ɓangaren haƙar ma'adanai.
Su ma.
Eh. To irin su zaiba. Eh, to ɓangaren irin su zaiba, janta ko faranta dai ga su nan. Ko sana'an gwal. Irin su abin da ya danganci noma. Da kuma sana'ar kiwo. To in Allah da za a yi mamaki.
Masha Allah.
Eh.
Alhamdulillah.
Ko kuma ya dinga dillancin abin hawa. Ko irin su dillanci ma dai normal, irin filaye, gidaje.
Eh, duka za.
Irin su turararka, magunguna, harkan famfo ɗin nan. Sannan kuma da dai sauransu, duk mun kawo bidiyoyi akan wannan, yana da yawa. Kowane ma mutum mun kawo nasa. Sannan kuma ka irin su kayan da suke da maiƙo. Zai samu kuɗi in yana sana'ar kayayyakin su manja, man kuli. Sannan kuma aikin ɗamara ma zai samu kuɗi da shi, irin su navy, irin su police, immigration.
Shi ma.
Tabbas zai samu buɗi.
Alhamdulillah.
Eh, insha Allah, musamman a ce idan zai yi aikin a cilla shi kudanci.
Eh, can wajen ruwan nan.
Ba wa.
Allahu akbar.
Eh, ai ba kankanin kuɗi zai dawo da shi ba insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Eh, to wannan shine dai a taƙaice. Dukkan su wannan a taƙaice ne.
To madalla.
Da sai dai in mutum na son nasa complete zai iya bibiyar mu sai insha Allah.
zai yau To hakan yayi. To malam, bari mu je zan zo mu ga yanayin lokaci. Akwai Aliyu daga Italy. Shi ma bayani tambaya yake akan mai ainihin ma'i. Shi ma wani irin mazauna ya kamata ya samu da kuma wani irin gini ya kamata, a ina zai gina. Duk dai tambayar iri ɗaya ce, amma sun bambanta akan kowanne da ainihin abin nan ɗin nasa.
Na'am. To alhamdulillah. To su tambayan Aliyu daga Italy ko?
Ƙwarai kuwa, ɗan daga Italy ne.
To masha Allah. To shi ya yi tambaya akan ɓangaren ma'i. To su ma ma'in kala uku ne. Amma duk jam'i ne muke faɗa gabaki ɗayansu. Yawwa, ma'in muna da surɗanu, muna da akarabu, muna da hutu. To su kuma ma'i su kuma fuskansu zai kasance arewa kenan. Yawwa, gidansu ya kasance a arewa. Ƙofarsa kuma ya kasance gabas. Yawwa, gidansu ya kasance a arewa, ƙofansu ya kasance kuma gabas.
Ƙofar.
Yawwa, su masu burjin ma'i kenan. In Allah yadda za su samu buɗi da ɗaukaka fiye da kima.
Alhamdulillah.
Idan a gida ne na zama, idan kuma a ofis ne, idan a kamfani ne za a buɗe, idan a wajen kasuwanci ne, To sai ka nemi wace unguwa ne gabas. Ai wace unguwa ce arewa.
Na'am.
Eh, sai ka je can arewa ka kafa shagonka.
A can.
Ka buɗe ofis. Eh.
Na'am.
In ka ga dama, inda yiwuwa kofanka ya zo a gabas. Eh, tunda dai ba lalai ba ne a samu hakan.
Gaskiya ne.
Shi zai ɗan fi wahala saboda yanayin tsarin gidaje.
Gaskiya ana samu, sai dai kawai bayan da malam ya a baya sai ya zamto bencin mutum ya zamo a cikin ofis ɗinsa yana kallon gabas.
Yawwa. Ai, yana kallon shi arewa, yana kallon gabas. Eh, Eh, gaskiya ne.
yana kallon gabas. Na'am. To alhamdulillah.
To in Allah da zai samu ɗaukaka. Sannan kuma za a ga alkhairi kuma ba tare da wata matsala ba.
Na'am.
Eh.
Alhamdulillah.
Ɗaukaka kuma ba irin wani sace-sace da za a zo ko wani fashi, sai ga shi ba a masa. Sai ka zata wani maganin Eh, sai ka ga kasuwa ana ta layi, ka zata wani maganin kasuwa ne da shi.
kafi yayi. Allah.
In dai ba wai mutum ya je ya tafka na hisan aure ba ne. Shine kawai aka sai. Amma ko da na hisan auren mutum ya yi, ba kamar wanda bai bi wannan ka'ida.
Tunda an yi wancan ka'ida za a samu sauƙin wancan.
kuwa sai Allah ya taimake shi a wani gefen.
Na'am.
Eh. Sannan kuma ya tabbatar shi ma a ce sana'an da ta dace da shi ne. Shi ma yana da kyau hakan.
To alhamdulillah.
Ko aikin da ya dace da kai. Sannan kuma irin su wato ɓangaren ma'adanai kuma, to zai iya sana'an tagulla da kuma dalma. Yawwa. Tagulla da dalma. Yawwa, da noma da kiwo, musamman kayan abinci. To da zai iya noman kayan abinci. Yawwa, da kuma sana'an kayan abincin. Yawwa, sannan kuma da irin buɗe gidan mai.
Na'am.
Eh.
Alhamdulillah.
Yawwa, ko bumburutu.
Eh, abin ya kanta in ba jari.
Lallai kam.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala man la nabiyya ba'dahu. Duka duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tambayoyi naku tare da ainihin akarmakallahu Malam Mubarak M Sani TRK. Nake cewa wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.